A wannan darasin zan bayyana maka maki ko kuma ce maku inda za ku samu kayan alatu wanda adadinsu sun fi miliyan 1 wanda za ku yi amfani da su a Corel Draw, kuma ko naira guda ba za ka kashe ba. A kasance tare da mu.
Malamingida.com, makarantar matasan Arewa.
Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wake kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa Malamin Gida, ma'ana makarantar matasan Arewa. A wannan darasin, kamar da na faɗa a gabatarwa, zan bayyana muku ne inda za ku samu kayan alatu wanda ake kiransu icon, wanda alamu ne da suke taƙaita ko kuma ce bayyana wasu abubuwa da ya kamata rubutu ta bayyana. Saboda haka idan har yau ne kake zuwa wannan channel ɗinmu, so roƙo muke domin ka danna mana subscribe, sannan kuma ka kaɗa wannan ƙararrawan, don kuwa a duk lokacin da muka sanya sabbin darussa za a sanar da kai. Sannan kuma bugu da ƙari, hakan yana ɗan taro mana kobo da sisi a wajen talla idan aka sanya talla. Wannan ma za mu zo mu yi darussa na musamman akan wannan. Amma kafin mu ci gaba, bari dai mu nufi fuskar na'ura domin ka ga abin da nake so in bayyana maka, don kuwa wannan abin da nake so in gaya muku yana ɗaya daga cikin abubuwan da ƙwararru ba za su gaya muku ba. Sannan kuma zan nuna muku yadda za ku haɗa dangantakan wa'annan kayan alatu da Corel Draw. Kamar da muke iya gani a fuskar na'urar tawa, na zo ne www.flaticon.com. Idan ka zo ka www.flaticon.com, a nan za ka iya wato rubuta abubuwan da kake so su fito maka a matsayin icons, wato ƙananan alamu ne, wanda kuma zan nuna maka yadda za ka yi amfani da shi ka girmama shi yadda koya za a yi printing, wato ƙarfi ko kuma ce yanayin kyan wayannan kayan alatun ba za su sauka ba. To amma abu ɗaya da ake bukata a gare ka shine za ka iya sign up, wato ka yi rajista da su a kyauta, muddin dai kana da email address, Gmail, Yahoo da dai sauransu, to za ka iya samun wayannan abubuwan. Saboda haka, kamar yadda muke iya gani nan, akwai an rubuta mana icon, sai yanzu ne nan in ce mail, wato wasiƙa kenan. To zan tarar da su da yawa, sai in danna enter wato a tarin madannan nan da ake kiran su keyboard. To idan ya gama garwayawa, zai fito mana da abubuwa da dama. Kamar da muke gani cewa ana nuna mana duk abin da ya shafi envelope envelope, yawansu ya kai 199,000 da 'yan kai. To wannan sashen kawai abin da ake kira su mail ɗin kenan. To sai a nan zan ɗan gangara in ga wanne ne ya fi min. Idan na ga cewar wannan mai ruwan bulan tayi, sai na zaɓa. Amma bari in ɗauki baƙa don ina so nuna muku yadda za ku iya juyawa zuwa launin da kuke buƙata. To ni sai na ga wannan ya min. Abin da zan yi shine zan zo ni nan in danna download. To a nan zaɓin da za ka yi shine za ka zaɓi PNG. Idan dai har kana bibiyan darussan da muka yi na jami'ar CorelDRAW, inda muka tanadi darussa daga 1 har zuwa 75, to za ka tarar da darasi ɗaya daga cikinsu wanda muka yi magana akan PNG, musamman ma wajen exporting. Saboda haka zan zaɓi PNG. Sannan a nan dama akwai wato sashin biya da kuma inda ba a biya. To sai ka zo inda aka ce free, sai ka danna. To cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba, ya danganci yanayin ƙarfin wato intanet ɗinka, wato zai downloading. Idan ya downloading, kamar da muke gani a nan, su ana neman wanda ya yi wannan abin ko za ka iya taimaka mu da wani abu. To amma mun riga mun sauke email kamar da muke iya gani a nan. To bari in rufe domin in nemi a wato ofishi, don zan nuna muku abin da nake so mu amfani da shi a Corel Draw. Saboda haka abu na biye shine zan nemi, bari in ce phone, wato wayar tarho, sai na ce enter. To zai ɗebo min wato abin da ya sawwaka. Yanzu kamar da muke gani a nan, za mu da ciwon sama da 220,000. To hakan ke da wuya, barin ɗauko wannan mai kama da wayar tarho na da, sai na ce PNG.
Sai na ce free, sannan zai sauke. To sai in sake komawa, sai na ce ina son, bari in ce office, sai na ce enter. To bugu da ƙari a nan ma abin da ya shafi a office office har ya kai 217 da 'yan kai, kuma a kusan kowane sati ana zuba sabi. To a nan sai mu gangaro, don kuwa zan zo nuna muku me yasa nake ma sauke wayannan abubuwan, don za mu yi aiki da ni da ku a Corel Draw. Saboda haka bari in zaɓi wannan ofishin, sai na ce PNG, sai na ce free. Yawwa. To kamar da muka zaɓi wa'annan, bari mu fara aiki da su gadan-gadan. Sai dai kafin in manta ma, bari in sa website, sai na ce website, sai na ce enter. To nan da nan za ta garwaya ta ga menene ke cikin aljihun tata. Kamar da muke gani a nan muna da 615,000 da 'yan kai. Saboda haka bari in zaɓo, bari in gangara don suna da yawa, sai mu ga wanne ne muka ga ya kwanta mana. Bari na zaɓo, bari dai na zaɓi wannan, sai na ce PNG, sai na ce download, wato free ɗin kenan. To abin da ke faruwa shine shi wanda wayannan wanda su kyauta ne, suna da iya girman su. Iya girman su shine wato 512 by 512 pixel. Amma zan nuna muku asirin yadda za ku buɗa ta ya fi haka. Don dama abin da ake so yana abu ɗaya daga cikin abin da suke so ka biya shine ka iya samun wayan da girman suka fi haka. Saboda haka bari mu dukufa wato Corel Draw domin mu ga yadda za mu yi amfani da wayannan. To, kamar da muke iya ganin wato fuskar na'ura ta, na riga na wato kunna wannan kunshin na'urar da ake kiranta Corel Draw, don kuwa ina son yin letter headed ne wanda nake so in nuna bayanin cewa a'a, ofishinmu ne, ga wayar tarho da dai sauransu. To kamar da muke gani, maimakon mu bari a haka kawai ai ta yi gaya-gaya, shi yasa aiki da wato kayan alatu na da mahimmanci sosai domin ƙawata aikinmu. To a zaɓen wayannan rubutun ke da wuya, zan so ne in canza wato alƙalamin na'ura, don kuwa so nake na samo abubuwan da ya kamata. Bari in a so nake in samo abubuwan da ya kamata. Abin da za a yi shine zan zo ne in zaɓi wato alƙalamin na'ura. Ga wannan ban hashifir ɗin nan, ina bala'in so wannan ba na'urar ta je ta zaɓo min wani abu daban. Yawwa, ta riga ta zaɓi wannan ban hashifir ɗin. Idan har kana son ka samu wato alƙalamin na'ura masu ɗimbin yawa, ka ziyarci website ɗinmu wato malamingida.com. A sashin wato ma kyauta zaka, muna da kayan aiki da muka ba da zaka iya koyan ita graphic design ɗin kuma ka fara aiki gadan-gadan. Sannan kuma idan zaka shiga shafin ma'ana jaruman Malamin Gida, za ka iya shiga domin akwai abubuwa da za mu tanada kuma wanda suke da ɗimbin yawa, koyarwa ta musamman da za mu na yi. Saboda haka a gurguje bari mu je mu. Abin da za mu yi a nan shine, kamar da muke iya gani akwai rubutun sun tazara ya yi yawa. Za ka iya zuwa nan inda ake kira shape. Idan ka zo shape sai ka wato riko nan, sai ka ɗan tsuko su hakan nan kamar da muke iya gani. Kamar da muka sani, idan kana aiki da CorelDRAW kana da yanci domin ka wato canza launi. Bari in zaɓi wannan, sai na zaɓi wacce launi zan zaɓa, bari mu ga. Bari mu ce dai za mu zaɓi wannan forest green. Ko kuma bari na ce, kai dai zaɓi ya rage naka, amma bari mu amfani da baƙi. To domin mu ƙawata aikinmu, na matso da wannan kusa, za mu iya zuwa mu ɗauko wayannan icons ɗin. Idan muka zo mu Control I, To zai buɗa mana sassan ita na'urar namu, sai mu ga ina ne muka ajiye. To da shike mun yi downloading ne, za mu je ɓangaren download. To kamar da muke iya gani, ga abubuwan da muka sauke. To bari mu fara ɗauko wato ofishin, sai mu ce a office, sai mu ce import. Idan muka import kamar da muka yi a darussan da suka gabata, sai mu zo mu nan mu ja layi, wato iya girman da muke so, sai mu sake. To idan muna so mu yi amfani da wato mu batta a baka, to za mu iya bari a baka. Amma kuwa idan muna so mu canza launi, za mu iya yi. To wato da shike PNG ne, idan na zo ne nan sai na ce bari in canza mata launi, kaga ba abin da zai faru, don kuwa tana nan a PNG ta ne. To idan kana so ka mai da wannan ta zama curve ko kuma ta zama vector, don yana ɗaya daga cikin darussan da muka yi, sai ka zo ka nan inda aka ce trace bitmap. Idan ka zo ka sai ka danna ko wata 'yar kifiya da take gefenta, sai ka zo ka nan akwai center, akwai kuma logo, wannan a quick trace ɗin. Sai ka zo ka nan inda aka ce logo. To kaman yadda kai haka, wato wannan danna da kai ɗin za ta fitar maka da wato abubuwa guda biyu kamar da muke iya gani a nan. Sai mu ce ok, amma kuma kana da yancin wato kai wasu 'yan gyare-gyare a nan, sai ka ce ok. To kamar da muke iya ganin a fuskar na'uran, gani muke kaman ba abin da muka yi a nan ko kuma ba abin da ya faru, amma ya riga ya sarrafa wato kuruwan wancan ɗin, sai ya mai da ita ma'ana curves, sai ya ɗora ta akan asalin wanda ta fara zuwa. Amma ba za ka gane abin da nake nufi ba sai mun zo mu nan, sai mu ɗago wannan, sai mu kawo gefe. To za mu tarar da ciwon muna da ɗaya sama, ɗaya a ƙasa. To wanda take ta sama ɗin nan yanzu za mu iya canza mata launi, kamar da na zaɓi wannan, kaga ta canza launi. A ba wuya idan kana so rubutun taka ta zama, bari mu ce wannan purple ɗin ne ko me zama wannan, kaga za mu iya cire wannan bakar, sai mu wato goge. To wannan ɗin nan da muke gani, wato ta riga ta zama vector, ta wuce ma ƙarfin abin da muka sauke da farko, wato 512 by 512. Yanzu za ka iya riƙa ja har iya girman da kake so. Saboda haka kawai na tunda na nuna mana a gwaji ne, bari mu sauke domin mu ci gaba da aiki. To kaga nan ya nuna cewa alaman ofishinmu na lamba 5 layin Goro Jeka da Fari da ke jihar Gombe. Abin da za mu yi na biyu shine za mu nuna cewa a Gmail ɗinmu, wato gata na maimakon mu bari gaya, bari mu je mu Control I, sai mu sauke, sai mu kawo wato ita wasiƙa, sai mu zo mu nan, sai mu ce import. To sai mu janyo kamar da muka ɗauko wannan. To shi ma bugu da ƙari sai mu zo mu sai mu ce wato trace, sai mu gangaro quick outline trace, sai mu zo mu logo. To zai fitar mana da wannan kwalin ra'ayi, wato na sama da ƙasa, domin mu ga cewa to kaman yadda muke iya gani, kaga dama abin da nake so mu sani kenan. In muka lura za mu tar da cewa wato ƙasan nan inda wannan alaman hannu-hannu take, wannan ta riga ta tafi. To a nan ne za mu iya wato aiki da wasu abubuwa a nan, wannan sete-seten muke iya gani. So idan muka zo mu nan inda aka ce details, wato muna neman ƙarin bayani, ƙarin bayani, ƙarin bayani. To idan ƙarin bayani ba ta yi ba, sai ka koma mafari. To abin da za mu lura a nan shine za mu tarar da cewa akwai inda aka ce logo. Idan muka zo mu nan, za mu iya zuwa sai mu ce line art. Idan line art ba ta yi ba, sai ka gangaro, sai ka ce detailed logo. Idan wannan ba ta yi ba, sai ka zo ka clip art. Idan ba ta yi ba, sai ka zo ka nan outline, sai ka je ka center line. To idan duka waɗannan abubuwan da muka yi bai yi ba, to za ka fita ne daga sashin outline, sai ka koma wata zaɓi ta daban. Saboda haka abin da za mu yi shine sai mu ce cancel.
Sai ka zo ka nan, sai ka ce quick bitmap trace kawai, trace bitmap kawai za ka ce. In ka danna, shikenan, sai ka zo na biyu, sai ka faɗa. To za ka tarar da cewa akwai kaman akwai ba abin da ya faru. To sai mu ɗauko wannan, sai mu ajiye a gefe. To kaga muna da wasiƙa. To abin da kawai za ka tarar babu shine wannan bata fafe mana alaman at ɗin nan ba. To bugu da ƙari, ita ma za mu iya yin wani abu makamancin haka. Idan har mun nace cewa muna son dole dole sai mun samu wannan at ɗin, za mu iya zuwa mu rubuta wato da harufa, sai mu ce at, sai mu ɗan za mu iya sa ta yi ƙiba in muna so a nan wajen zuwa nan, sai mu wato rage girman, sai mu tabbata mun kawo ta saman nan, sai mu zaɓi wato farar launi kamar da muke gani, sai mu matso da wato ita zanen namu a wajen danna wato gargaran da ke bisa kan linzamin na'ura wanda muke cewa jaɓar na'ura, to wasu ke cewa linzami, to shi ma duk ɗaya ne. To abin da za mu yi a nan shi ne, ka san za mu zo mu fafe wannan abin in muna so. In kuma abin bai shafi fafiya ba ne, to za mu iya barinta a haka. Amma idan muna so mu fafe ta, za mu iya mu ce ungroup da sauransu. To saboda haka, don kuwa muna son su zama suna tare, sai mu shinge wato dukansu, sai mu ce Control G. Duka wayan abubuwan da nake magana a kai, ina da kyautata zaton cewa ka ziyarci wasu sauran darussan da muke da su a baya. To cikin sauri ba tare ɓata lokaci ba, yanzu za mu iya zuwa nan sai mu zaɓa. To kamar da muke faɗa, zaɓin wato duka zai sa hadda ita harufan da muka yi amfani da ita, ita ma za ta koma wannan launin. Saboda haka idan muka ce Control Z, mu mai da hannun agogo baya, to dole ne mu fa nemi yadda za a yi wato mu fafe wannan. To za mu iya shinge dukansu biyu, dukansu a nan. To idan muka shinge, za mu tarar da cewa akwai wannan group ɗin da ungroup. To za mu zo nan sai mu ce ungroup, wato kowa ya ci gashin kansa. To idan muka zo mu nan, za mu iya zaɓen ita rubutun, sai mu ce Shift, sai mu zaɓi wannan baƙar rubutun take ba. To za mu ga alaman wato welding da kuma fafewa, wanda duk suna cikin darussan da muka yi a jami'ar na'ura, a jami'ar Corel Draw. To idan muka danna, to za mu iya ganin kaman ba abin da ya faru, amma idan muka zo mu nan muka ɗauko wannan rubutun muka ajiye a gefe, barin ba da launi don kusancewa mun fafe wani abu ne a nan. To saboda haka nan za mu iya zuwa mu shinge wa'annan, sai mu zaɓi launin da muke so. To kaga mun riga mun fafe ita wannan rubutun a cikin wato wannan emblem ɗin. Saboda haka yanzu muna da izinin mu ce a Control G, wato mun sa sun cuɗanya, wato sun zama kaman wato group. Saboda haka cikin sauri ba tare ɓata lokaci ba, zan goge wannan at ɗin da wannan alaman wasiƙar, sai na ɗauko wannan na ɗora ta a nan. Idan ta yi girma, kamar yadda muka sani, za mu iya wato mata, za mu iya ƙara girma da rage girman wato ita wato icon ɗinmu. Sannan kuma za mu bari mu a gurguje, bari mu ɗauko wato alaman yanar gizo. Sai mu ɗauko mu aje a nan, sai mu je mu quick wato bitmap trace. Mun abubuwa ita na'urar ta je ta danna wani abu. Ok, trace bitmap, sai mu zo mu ce trace bitmap, wato quick kenan. To wani sa'in ni bana son wannan quick ɗin, dole ne ka ɗan duddubi sauran wato a ra'ayoyin da aka bayar, saboda ban so ta zama haka ba. Bari in ce Control Z. To kamar da muke gani, bari in koma nan sai na ce a trace, bari in ce line art. To kamar ba abin da ya faru, amma zai fitar mana da wannan. So kaga wannan yayi, sai na ce ok.
To sai na zo na raba wannan da wannan, sai mu canza mata launi kamar na faɗa dama yakan in ya ɗauki kuruwan sai ya ɗora akan ɗayan, wato sai mu goge. Yanzu ba mu da amfani da ba amfani da za mu yi da wannan, sai mu zo mu nan. Yawwa, sannan kuma na ƙarshe shine wato wayar tarho, sai mu zo mu ce import, sai mu ce wayar tarho, sai mu ajiye a nan, sai mu zo mu nan, bari sake nanatawa, sai mu zo mu nan, sai mu zo mu banda technical, sai mu zo mu line art, sai mu duba ya me ita na'ura za ta haifar. To ina ga yayi, sai mu ce ok. Sai mu sake ɗaukar na sama ɗin, sai mu aje a gefe, sai mu goge wannan ta bayar, sai mu ba da launi, sai mu rage wato ya daidai girman da muke so. To kamar yadda muke iya gani dai, domin maimakon mu bar aikinmu wato gaɗe-gaɗe haka, kaga wayannan kayan alatun suna ƙawata aiki, kuma ina fatan ka ji daɗi ko kuma kin ji daɗi ko kuma kun ji daɗin wannan darasin da muka bayar. Saboda haka insha Allah a wani watan za mu sake zubo wasu darussan da za su taimaka ma ɗalibi a wajen bunƙasa aiki ta graphics design. Saboda haka kamar da na faɗa, za ka iya zuwa Flaticon domin ka sauke waɗannan a kayan alatu wanda ake kiransu symbols. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com nake cewa mun gode. Kada a manta cewar idan har dai kana son takardar shaida kammala wannan karatun, to ka je ka www.malamingida.com. Amma idan kuma kawai kana son koyo ne, to za ka iya zuwa wato kafafen wato yada zumunci, wato social media da muke amfani da su domin ka samu ƙarin bayani. Saboda haka za ka iya, sai dai idan baniya. Sai mun sake haɗuwa a wata darasin. Na gode.
Malamingida.com, makarantar matasan Arewa.